Ku san meye a kasa, ba ku neme shi ba, ba ku tuntube shi ba, don ku tabbatar me a boye wanda su suka riga suka sani. Idan kam ana maganan Faransa, ai dole ɗan Najeriya, ko ba ka da kunya, ko ba ka da ilimi kwata-kwata, dole ka yarda ɗan Nijar ya fi ka sanin Faransa. Saboda ba abin da ba su yi mana ba shekara da shekaru. Tun iyaye da kakanni, ba abin da ba su yi mana ba. Amma mu fada ku ce a karya ne. Yanzu ga ECOWAS nan. ECOWAS ta fara ba da umarni kawai addini ma a bar zancensa. Saboda duk shegen da ya raba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai gara ka kashe mu gaba daya da fiya-fiyanka in kana iyawa. Wannan shegantaka har yaushe? ECOWAS ya kawo abun da dama wasu tsinannun malamai suke jira, yanzu ga dama ta samu. Ka zagi Annabi ba a yi maka komai. Uban mutum ya yi kaɗan. Uban mutum ya yi kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu 'yan ɗarika ka taba mana Annabi ka zamna lafiya, ubanka ya yi kaɗan. Amma wannan don ku san gobe in aka yi magana a kan Faransa, in dan Burkina ya fito ya yi magana a kan Faransa, ku yarda, saboda sun fi ku sanin sharrinsu. Idan dan Mali ya fito ya yi magana, dan Chadi ya fito ya yi magana, dan Nijar ya fito ya yi magana, ku yarda. Yanzu ga shi nan. Me za ku ce? ECOWAS, tsinannen kungiya, mun dade muna muku hannunku mai.
Saboda yaƙi ne na kutar da kai daga cikin ƙangin bauta. Mu yau ƙiyayya da ake muna, ka tabbata ba da wani abu ne ba. Ƙarhen uranium da Horanshi ta yi asara a ƙasarmu wanda aka ƙwace gare ta. Uranium ɗin ga ya zamanto kawai garaɓasa ce, ba ma saye ne ake ba, tunda a sefa take sayan shi, sefa ita ke buga ta mai. In kana da sefa ko miliyar ke gare ka a Horanshi, yunwa sai ta kashe ka. Amma ta yarda ta zo ta sayi wannan uranium gare. To yau wannan ƙarhen ya kuce, bata da shi. Kenan dole yau in tana son ta samu uranium sai ta je kasuwar duniya, a kuɗin shi na kasuwar duniya ta sai shi, har da tana da kwantara duka cikin duniya gaba ɗaya. Dan haka take so, tunda wannan abin ya kubce, ya za a yi ta komo ta maido hannun agogo baya don ta ci gaba da cin wannan
garaɓasa. Ai na ji tana ce, ana cewa wani zance daban da ta ana cewa sun ce wai akwai wasu kuɗi da suke ka a canza mana su, wai suna son shiga wata hanya.
Wato, abin da zan faɗi ma 'yan uwana 'yan Nijar.
'Yan Nijar.
Alhamdulillah, mutanen Najeriya sun gwada suna son mu.
To.
Mu ma muna son su.
Gaskiya.
To amma su nemi shugabanninsu su kyautata musu. Mu su kyale namu suna kyautata mana.
Yawwa.
Kar su damu da wannan abu. Dan Allah dan Annabi, so so ne, amma son kai yahi.
Gaskiya.
To su so ƙasarsu, su so kansu. Dan Allah ku lallashi Tinubu ya cire muku tallahin mai.
Kai?
Ku lallashi Tinubu ya rage abin nan mai tsadar rayuwa. Ku lallashi Tinubu ya rage kuɗin masara. Ku lallashi Tinubu ya rage kuɗin kwanon shinkafa. Mu a nan alhamdulillah abubuwa suna tafiya yadda muke so.
Shugaban
Ka gane ko? Yadda muke, yadda ya kamata. To don shine ya kamata jama'a ku rika la'akari ku gani. Waɗannan kururuwa ce suke yi. Kai gobara ta tashi a gidanka, ba ka kashe gobarar gidanka ba. Kana ganin shi gidan wancan gobarar ta bata ma kama ba, wuta ta nihi gidan shi, amma ka yi matsuwa da gidan shi bisa ga gidanka. To dan Allah jama'a, mu yi ma juna adalci. Mutanen Najeriya 'yan uwanmu ne ku.
Gaskiya.
Mu mun san mu 'yan uwanku ne, mun yarda. Mun yarda. To amma ku yarda ku fuskanci shugabanninku su yi muku abin da kuke so, saboda zaɓar su kuka yi. Mu namu shugabanni ba mu zaɓe su ba, Allah ya zaɓa mana su.
Gaskiya.
Kuma mun gode.
Masha Allah.
Donc, wato ina so, bisa ga communication, mutanen Nijar ku sani, akwai wasu kamfaninnuka ko in ce wasu tashoshi na gidan talabijin wanda suke muhawarori masu zafi fiye da namu. Saboda vraiment kamar yadda wanga ya faɗi, Nasiru ya faɗi, masu ilimi ne. Kaga akwai Chaîne kin da ake ce ma a Cameroon take, For You Media ake ce mata, For You Media, ku kama ta. Akwai Rasha Today, wannan Rasha ce take magana da Faranshi, ku kama su. Akwai Afrique Media, ku riƙa sauraren su. Yau mutanenmu na Niger suna ana kiransu, suna ba da ra'ayyukansu.
Suna kuma cikin ƙasashe.
Ba da wallahi in ka ji suna magana, in ka ji waɗannan mutane suna maganan Niger, wato kai sai ka ji kumiya, sai ka ga kamar sun yi ka son ƙasar. To ya kamata mutane mu yi kishi. Bu mu ce mutane mu ɗauki sanduna mu je da adduna mu je mu bugi mutanen Najeriya ba. A'a, mun ce su ba mu su shafa mana lahiya, su ƙyale mu. Déjà muna da matsala a cikin ƙasar mu ta tsaro, su bar mu mu fuskanci matsalar mu ta tsaro.
Su fuskanci nasu.
Lokacin da muna cikin CEDEAO, da mi CEDEAO ta tallafa mana saboda mu fuskanci waɗannan 'yan ta'adda? Menene Faransa da Amerik da ƙasashen Turai da suka taimaka mana da shi saboda mu fuskanci waɗannan mutane? Ba su taimaka mana da komi ba. Kenan yau in sun zo suna mana magana, kamar yadda nasara ne ke cewa, kamar hawayen crocodile, me ake ce crocodile?
Kada.
Kada, kamar kukan kada ne, kada ne yake hawaye, kukan banza da wofi ne, kamar kukan tiyatar ne suke yi. Wallahi ba son mu suke ba, ba su son mu fiye da yadda shugabannin mu suke son mu. Ya kamata jama'a mu yarda da haka nan.
Masha Allah. Alhaji, na gode ƙwarai da aniya. Masalaci, kafin in kai gare ka, nima ina so in isar da wani sako. Nima ina cikin da bakin. Yauwa, ba ku kaɗai ne kuke ta lalibiya ba. Ni kuma shawara da nake so in ba da a nan, wannan shawara zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa, ya zama akwai kafafe waɗanda suke ƙauyuka. Ni na ce maka ɗan jarida ne nake shiga ƙauyuka, karkara. Akwai gidajen radiyo ne da ake cewa radiyon karkara. To ya kamata wanga jawabi da yi, tunda ko kwanan baya na ziyarci gidajen radiyo na karkara fiye da 37. Kenan na san meye cikin karkara. Su irin wanga labari yana musu karamci. Me zai hana ONG tana iya zuwa ta yi wani ɗan abu, ta bi gidajen radiyo ne karkara, ta biya su, su sa mata? Don me gwamnati, mun san radiyo na ƙasa bai isa, saboda akwai wuraren da samo shi wahala gare ta. Ko kun gane, cikin wata karkara, amma suna da radiyo mai zaman kanshi. To wannan radiyo cikin wannan yanki nasu, irin waɗanga labari waɗanda ya yi bayani, a yi wani kwamiti, a samu mutane waɗanda suka san yadda za a yi su bibiya waɗannan gidan. Gwamnati ne ya ce to gashi, amma ga wannan saboda wutar da kuke biya, a saka wannan abu daga lokaci kaza, kwana kaza zuwa kwana kaza, duk.